Eh to, shi ɗan takara abin da ya yi ya yi daidai, wannan akan kansa ya yi. Idan ma ya ce ya janye, wannan ra'ayin kansa ne, amma ita uwar jam'iyya bata janye ba, kuma tana neman hakinta. Inda ta ga an yi kuskure, dole ne a dawo da baƙo ya sha ƙwai. To gaskiyar magana, a Haji Bashir Sharfaɗi, muna da ƙwarin gwiwa 100%. Ba a Kano ba ne kawai kotu ta saba yin shari'a ta karɓi zaɓe a hannun wanda aka ce shi ya ci, ta ba wanda yake shi ne yake da gaskiya. Kowa ya sani cewa a wannan zaɓen da aka yi an samu kurakurai wanda mun ta bi cewa zaɓen nan fa akwai matsala. Ya kamata a ce zaɓen nan ko dai a kira shi inconclusive ko kuma a soke shi amma sake gaba ɗaya. Amma hukumar INEC ta yi ta bijirewa wannan tsarin wanda yana cikin dokokin zaɓe cewa duk zaɓen da yake da matsaloli irin wayannan, INEC tana iya cewa a koma a je a gyara. Amma INEC bata ce komai ba, don haka muka ɗauki mataki na zuwa gaban shari'a. A nasarori kuma da muke sa rai za mu samu a wannan shari'a shine na faɗa maka. Wato binciken da lauyoyinmu suke yi ya wuce duk inda kake tunani. Amma fa tabbatar cewa an gano shi kansa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ma sunansa a cikin rijista na ita kanta jam'iyyar NNPP. To misali, mutumin da babu sunansa a cikin rijista, ta ya zai zo ya zama wannan ɗan jam'iyyar har ma a ce shi ne ya ci zaɓe? Kaga duk wayannan yana cikin abubuwan da muke hango nasarorinmu. Sannan ƙuri'un da aka ce shi Abban ya yi nasara a kai tsakaninsu da shi da na biyu, a ƙuri'un da aka soke sun zarta yawan wannan ƙuri'un. To don haka duk duniya ba inda ake zaɓe ƙuri'u da aka soke su wuce tazarar wanda aka ce ya yi nasara, kuma a bayyana wanda ya ci zaɓen, ya yi wannan mai yawan ƙuri'un a ce shi ne ya ci zaɓe. Muna fa bin dokokin zaɓen nan. Ka san da yake wasu abin da suka iya sani shine tsofaffin dokokin zaɓe, amma dokokin zaɓen nan dukansu muna da su daki-daki, inda akwai lokaci duk zan fito maka da su, ka ji mai wannan dokar ta ce, ka ji mai wannan dokar ta ce.
Kafin zaɓe ɗan takarar ku ya faɗi cewa kun bar wa Allah zaɓi, wanda ya nasara zaɓi ne na Allah. Me zai hana to yanzu ku ajiye wannan batu tunda an bayyana su?
Eh to, shi ɗan takara abin da ya yi ya yi daidai, wannan akan kansa ya yi. Don haka shi ɗan takara ba shi ne yake da kansa ba, jam'iyya ce take cewa wane zo ka tsaya mun, ita take kashe masa komai, ita take masa kamfen, ita take zuwa ta ce a zaɓe shi. Don haka ba shi da hurumi ya ce ya janye. Idan ma ya ce ya janye, wannan ra'ayin kansa ne, amma ita uwar jam'iyya bata janye ba, kuma tana neman hakinta. Inda ta ga an yi kuskure, dole ne a dawo da baƙo ya sha ƙwai.